Ɓangaren hada-hadar gidaje a Najeriya na ci gaba da haɓaka cikin sauri. Haka ma yawan mutane masu buƙatar gidaje a ƙasar. Babban Bankin Najeriya ya ce ƙasar na fama da giɓin gidaje aƙalla miliyan 22 ga 'yan ƙasar da ke buƙatar matsugunai. Timothy Obiezu ya aiko mana da rahoton daga Abuja.
Kasuwar dillancin gidaje a Najeriya ta bunƙasa da kashi 3.85 cikin ɗari a bara. Wannan shine mafi girma cikin shekara 6. Ƙwararru sun ce a birane kamar Lagos da Abuja suna da irin gine-ginen da aka fi buƙata sosai. Duk da yadda buƙatar ƙarin gidajen masu tsada ke ƙaruwa, samun gidaje masu arha yana da matuƙar wahala ga miliyoyin 'yan Najeriya. Mai ɗinka kayan ƙawa Precious Nwajiako ta koma Abuja da zama a watan Janairu.
I had to stay with my friend in, what's it called?
Dole na zauna da ƙawata a Maraba na mako guda kafin in samu wurin kaina, kuma nan a cike kamar wajen gari ne, yana da tsada sosai, babu sauƙi. Nwajiako ta biya dala 300 kuɗin haya na wannan gida mai ɗaki ɗaya kuma babu abubuwan jin daɗi.
Then you pay for water. There is no
Za ka iya biyan kuɗin ruwa, babu ruwa a ciki, kuma kamar yadda kake gani babu wuta, babu komai, babu hanyar mota mai kyau. Matsalar gidaje tana nuna irin rashin daidaiton tattalin arziki a Najeriya. Bankin Duniya ta ce mutane miliyan 22 a Najeriya ba su da gidaje da suke buƙata, wanda shine mafi girma a duniya. Wannan matsala ce da jami'ai a Najeriya suka daɗe suna alkawarin magancewa. A shekarar 2019, jami'an gwamnati sun yi alkawarin samar da gidaje masu sauƙin kuɗi miliyan 1 a duk shekara domin taimakawa wajen samar da buƙatar gidaje da suka dace. Amma ƙwararru sun ce shirin samar da gidaje baya tafiya daidai da yawan al'ummar Najeriya a duk shekara.
If Nigeria is reproducing to the level of 5
Idan har Najeriya tana samar da kimanin da ya kai miliyan 5 a kowace shekara, rukunin gidaje nawa gwamnati ko kamfanoni masu zaman kansu suka samar a shekara? Festus Adebayo, mai fafutukar samar da gidaje masu sauƙin farashi, yana gudanar da taruka da shirye-shirye game da gidaje da nufin haɗa kan gwamnati da masana'antu don magance matsalar rashin gidaje masu sauƙi. Adebayo ya yi gargaɗin cewa tazarar za ta ƙaru sosai lokacin da yawan al'ummar Najeriya ya kai miliyan 400 a shekarar 2040. Ɗan kasuwar gidaje Banji Adeyemo ya faɗi dalilan da ke sanya tsadar gina gidajen.
This is an era where foreign exchange has taken a new toll.
Wannan wani lokaci ne da masu zuba hannun jari suka ɗauki sabon salo, kuma yawancin kayayyakin gine-ginen daga ƙasashen waje suke. Ya kamata gwamnati ta rage kuɗaɗen filaye, hakan zai nuna a farashin kayayyakin gini, saboda sauran kayayyakin ginin ba mu da iko a kansu. 'Yan majalisar dokokin Najeriya suna yunƙurin yin wani ƙudiri da zai yi kira ga masu gidajen haya game da biyan kuɗin haya duk wata a maimakon duk shekara don sauƙaƙa wa jama'a ɗawainiyar kuɗi. Ƙwararru sun ce in dai ba a gina gidaje da yawa ba, to tazarar za ta ƙaru ne, sannan miliyoyin mutane za su ci gaba da wahala ba tare da samun abubuwan buƙatu ba da kuma matsugunai masu sauƙi.